Nasiha. Ina muku nasiha da ku ji tsoron Allah a cikin dukkan lamarinku, sannan ku faɗi gaskiya komai ɗacinta. Haka kuma ku guji ƙarya ko da yinta zai sa a ga girmanku. Ku riƙe amana, ku guji zalunci, sannan ku taimaki marayu da gajiyayyu. Ku zamo masu kyautata ma iyalanku da tausayin na ƙasa da ku, musamman a cikin azumin nan. Ku yi riƙo da addinin Allah, kuma ku zamo masu biyayya ga iyaye tare da kyautata musu. Ku sada zumunci, sannan kuma abokanku ko ƙawayenku su kasance nagari. Ku zamanto masu haƙuri da yafiya ga junanku. Ku riƙa ba wa ‘'yan uwanku uzuri, sannan kada ku kasance masu cutar da mutane da harshenku. Ku yi amfani da lokutanku ta hanyar da ta dace wajen amfanin kanku da sauran al'umma. Kar waya ta cinye muku lokaci wajen abin da ba shi da amfani ko ta sanya ku gulma, maganganun batsa ko kallon tsiraici. Hakan yana sa raunin imani da taɓewa. Abu na ƙarshe shi ne ku kasance cikin bayin Allah nagartattu masu tuna mutuwa a kowane lokaci, domin yin hakan na sanya mutum ya riƙa taka tsantsan da rayuwar duniya. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV. Ramadan Mubarak.